Me dalilin da sa suke so a dakatar musu da shi?
Dalili na farko, Hashimun nan dai tun da ike bai taɓa karɓar mutum ɗaya a local government ɗinsa ba wanda ya dawo jam'iyyar NNPP. Na biyu, Hashimu duk inda za ka ji shi ba za ka ji shi da maganar karɓa ba, sai dai maganar kora.
Sunana Abdullahi Ali Uban Iya, shugaban jam'iyyar NNPP na Dawakin Tofa Local Government. Esco ɗinsu na ward nan gaba ɗaya mutum 27 suka kama da ƙorafin cewa sun dakatar da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano.
Babban abin da ya faru, makasudin abin da ya kawo mu nan, mun rako 'yan mazaɓar Gargari domin su zo su kawo takarda. Sun kai wa ciyaman na local government takarda akan suna neman a dakatar musu da Hashimu Suleiman Dungurawa.
Me dalilin da sa suke so a dakatar musu da shi?
Dalili na farko, Hashimun nan dai tun da ike bai taɓa karɓar mutum ɗaya a local government ɗinsa ba wanda ya dawo jam'iyyar NNPP. Na biyu, Hashimu duk inda za ka ji shi ba za ka ji shi da maganar karɓa ba, sai dai maganar kora. Duk inda Hashimu ike ba za ka ga zancen haɗin kai a tare da shi ba, sai dai raba 'yan jam'iyya. Wannan makasudi ba mamaki kai ina tabbatar maka ma shi yasa 'yan mazaɓar Gargari suka zo suka kawo kuka ga local government, mu kuma muka rako su jiha.
Gashi yanzu mun same ku a wannan rufafan ɗakin taro. Me ainihin abin da ya faru?
To, Allah da ikonsa, a cikin muna zaune a ofishin jam'iyya da ke Dawakin Tofa Local Government, muka sami kira daga shugabannin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Gargari da take ƙarƙashin Dawakin Tofa Local Government kan cewa za su zo za su kawo mana takarda. To, ba mu samu bincike ma wacce takarda ba ce da suka zo. Takarda da magani a hannunsu ɗauke da sunayen shugaban esco ɗinsu na ward nan gaba ɗaya mutum 27 suka kawo mana ƙorafin cewa sun dakatar da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Hashimu Suleiman Dungurawa. Muka yi ɗan binciken da za mu, muka duduba takardu, muka tabbatar da cewa abin da suka yi babu wani abu da suka yi na sharri ko ƙage. Don haka yi muka amince da abin da suka yi, muka ce ma bari mu kawo wa shugabanninmu na jiha. Shine abin da ya kama da kenan. Mun kawo musu kuma sun karɓa.
Yanzu bayan kun kawo musu, ne kuma hakikanin abin da ya faru?
Eh, hakikan abubuwan da suka faru mu ba mu da ta cewa kai, tunda su ne 'yan mazaɓar, su suka gaya mana abubuwan da suka gaya mana dai a baki cewa yana yin zagon ƙasa ga jam'iyya, yana haɗa rigingimu, kuma baya zama da su 'yan mazaɓarsa, sai dai abin da ya ga dama zai musu. To amma mu tun da ba a mazaɓar mu yake ba, bibiya za mu yi mu gani, kuma iya abubuwan da suka rubuta shi muka gani kawai, muka ce bari mu kawo jiha. Mun kawo jiha kuma ta ce za ta duba ita ma, abin da yake na gaskiya za a yi shi in Allah ya yarda.
Kai dan mazaɓar Gargari ne kai?
Ni dan mazaɓar Dawanau ne, amma ni ma kuma akwai abin da na zo da kaina, ni ma in kawo ƙorafi na kaina da kaina.
Me ƙorafin naka?
Madalla. Bawan Allah nan tun da aka kafa jam'iyyar nan NNPP muka shigo ta, ni na shigo daga ɓangaren G7, ni ne mataimakinta na local government. Amma bawan Allah nan tun da muke da shi bai taɓa kiran mu ba, bai taɓa zuwa taron mu ba. Kai in ma ya ji wani ɗan G7 zai samu wani abu ko yaya yake zai toshe. To inda abun baya ba mu hauhi, yan Kwankwasiyan ma da suka to tare duka yake musu, ballantana mu da yake ganin a baki ne.
Yanzu a taƙaice, me shawarar ka ga uwar jam'iyyar ta jiha da kuma ta ƙasa?
Babban shawarar da na basu, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, kar su sake su mana sulhu da Hashimu. Hashimu ba ma son dawowarsa, ya tafi can, in wata jam'iyyar zai tafi ya tafi. In dai ana son ci gaban jam'iyyar NNPP a Dawakin Tofa, to Hashimu ba zancen sulhu da shi. Hashimu ya tafi as as, in ji tsohon mai gidansa. Kuma zan yi kira da mai girma ciyaman Anas Mukutar Bello Dan Maliki, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ko da jama'a za su ce dan siyasa ne, wallahi ba zancen siyasa. Ya je ya yi bincike, shin a lokacin da suka yi gwamnati da Abdullahi Umar Ganduje, Shin hima ya kwakuri ƙasa ne ko bai kwakura ba? Anas zai je yi min wannan bincike. In ya gwaguyi ƙasa, to ba Anas, na tabbata ko ni Abdulkarim Aliko da ike ni abokin babansa ne ba zai bani.
Wasu suna ganin cewa duk abin da ya wuce ya wuce, a daidai da tautale. Me kawo kwakular magana kwakular ƙasa?
Shi abin da ya wuce Ganduje, tun washe rabonmu da Ganduje, amma kullum ya shiga gidan rediyo ba shi da magana sai cewa Ganduje ɓarawo, Ganduje mai cuhe-cuhe. To kaga ai abin da malamai suka ce ko mutane, abin da kai ai maka. Hashimu Suleiman ba shi da aikin da ya wuce kora. Yau gashi Allah ya nuna masa.